It sounds incredible that a blind man can be a laundry man, but Malam Haruna Nepa, a 50-year-old man, washes and irons clothes despite being blind. I visited Rida village, about 16 kilometers from Kaduna, to meet Malam Haruna, and I began by asking him to tell me about himself.
Sunana Haruna, kamar yadda ka kira, kuma ana kirana da Haruna Nefa saboda kuma an haife ni.
Saboda me, baba, ake kiran ka Haruna Nefa?
Dalilin abin da ya sa ake kirana da wannan suna, saboda rayuwa da muka yi tun ƙuruciya. Na samu wannan suna ne wajen haɗa-haɗen wuta haka, za mu iya wiring na wuta haka, amma da batir. Saboda ƙwarewar da na yi ne a wannan lokaci yasa suka samu wannan suna.
To baba, kaman yanda inda aka haife ka da shekarar da sauransu.
To, an haife ni dai a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ne, kusa da Kafancan. Ana ce ma wannan ƙauye Mutsirga. To, a taƙaice dai yanzu haka zan kai Jihar Kaduna, ƙwarai kuwa.
Kafancan nan jihar Kaduna?
A taƙaice dai yanzu suna da kamar shekara 50 da wani abu. Amma ba zan iya ƙididdigewa in ce ga shekaran ko ga watan, to shi ne ba zan iya faɗa ba, amma dai na san na kai 50 da wani abu.
Baba, ya maganar karatu fa?
Maganan karatu, alhamdulillahi, an yi na Arabic, an taɓa daidai gwargwado. Amma dai na boko ne dai Ubangiji Allah bai nufe ni da yin shi ba.
He was born a normal child but lost his sight to measles when he was 5. Though he started as a farmer but later found himself in the laundry world. He started it for fun when his neighbors would bring in their clothes for him to wash and iron them. But later he realized he could do it for a living. Then people started bringing their clothes for laundry. I asked him how did he sort out people's clothes when the owner comes for it.
A yanzu zan ɗauki kayanka, ko kayan mutum 10 ne, na haɗa su, na wanke su, na wanke na wannan, na wanke na wannan, na wanke na wannan. To, in na kwaso su gaba ɗaya na zo da shi shago, zan ware na kowa. Je in wanke dai na wannan, in wanke na wannan, in ma na mutum 20 ne kai, in ma na mutum 50, na haɗa su na wanke. In dai na kwaso su na zo da shi shago, in dai ni na wanke su da kaina. To, in na zo da shi shago, kafin ma in fara guga ma zan wawware na kowa. Kaji.
Malam Haruna, who spent about 25 years doing this job, washes and irons like 50 pieces of clothes in a day. Sale Taylor has been patronizing Malam Haruna laundry service. I asked him how is he enjoying his work?
Ai aikin da yake min ina jin daɗi 100% fiye ma ga mai ido da nake bashi, saboda da kafin ya zo mai ido nake bashi ya man, nukan samu matsala da shi sosai, saboda ka je ka gan shi ya ɗauki kaya na ko ya ƙona man ko ya man wani abu dai wani aka haka ko wanke min bai fita ba. Amma tun da na fara bashi, tsakani da Allah bai taɓa samun wani matsala ba. Haka nake man guga na inda nake so ya ɗauki kayana ya bani.
Malam Haruna is married to a loving wife, blessed with seven children, wish to complete building his house soon so that he can move in with his family. Umar Rayyan for Daily Trust.